Ɗan uwanmu, abokinmu, mahaddaci Alƙur'ani, Alaramma Malam Yusuf, wanda Allah ya cika ma, har yanzu ba a cika wata ɗaya ba, ko? Har yanzu ba a cika wata ɗaya ba. Mutuwa mai ban al'ajabi wacce ta taɓa zukatanmu, ba ma ce ba a taɓa yin mutuwar da ta taɓa zukatanmu ba kamar wannan, amma a tarihi wannan mutuwar tana ɗaya daga cikin wacce duk sanda muka tuna ta mukan ji babu daɗi a zuciyarmu.
Gaskiya ne.
Saboda matashi mujahidi mai karatun Alƙur'ani irin Malam Yusuf, yau kuna tare a daren da washe gari za a yi tafiya, muna tare da shi kamar haka a filin wa'azi wajen ɗaukar kalmar Allah. Tare da shi muka yi karatu har kimanin ƙarfe 1 na dare. Washe gari ya haɗa kayansa suka tafi wajen ɗaurin aure Kaduna. Inda ya san ba za a dawo da shi ba, kana ganin zai tafiyan nan?
Ina.
Wallahi da ba zai yi ba. To wannan shine babban hatsarin mutuwa. Muna rayuwa mun ƙi mu kyautata aiki, amma ba mai tabbacin cewa zai kai asubar gobe. Haka muke rayuwa kara zube. Lokaci yayi ba mu sani ba, da nisa ba mu sani ba, sati ɗaya ne, wata ɗaya ne, shekara ɗaya ne, a'a shekarun da yawa. Kullum sai buri muke ci. Wani ya ci burin baɗi zai yi aure, wani nan da wata 2, wani burin shi ya sai mashin, wani ya sai mota, wani ya gina gida, wata ta yi kaza, wata ta yi kaza, kowa da irin burin shi, kuma da shi za a mutu. Allah ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati, kuma ana cika muku ladaddakin aikin ku ranar alkiyama. Allah ce faman zuhziha 'anil nar, wanda duk ya mutu Allah ya tseratar da shi daga shiga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan bawan ya samu babban rabo. Allah ce wa mal hayatud dunya, wannan duniyar ba komai bace illa mata'ul ghurur. Allah ce jin daɗi ne na rudi na wani ɗan lokaci. Duniyan nan ɗan jin daɗi ne wanda bai da tabbas. Wani malami yake buga mana misali, yake cewa misalin duniyan nan kamar misalin yaro ne ƙarami ya ci ya ƙoshi da safe, sai ya ɗebo kayan wasa tare da sauran abokan shi yara, ya zo su zube suna wasan ƙasa, a kwaɓa can, a gina can, a rushe, a kwaɓa. Ya ce ba sai ka ce musu su daina ba, da za ka bar su a samu awa 3, a ce ƙarfe 12 na rana ta yi zuwa ƙarfe 1, idan ka zo wannan wajen za ka same su? Kowa yin wa cikin shi ta kore shi. To haka jin daɗi na rayuwar duniyar nan yake. Subhanahu wata'ala ce la tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ce la tublawunna fi amwalikum. Allah ce lalle haƙiƙa tabbas za mu jarabce ku a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, za mu jarabce ku a cikin kawunanku. Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba, kuma haƙiƙa za ku ji daga waɗanda aka baiwa littafi min qablikum, waɗanda ba ku ba, za ku ji azan kasira, cutarwa mai yawa. Ba iya su ba, wa minal lazina asharaku, har ma daga cikin mushrikai za ku ji cutarwa mai yawa. Subhanahu wata'ala ce amma wa in tasbiru, inda za ku yi haƙuri, Wa tattaku, ku yi abun dan Allah, to fa inna zalika min azmil umur. Yin dan Allah, yin haƙuri, yin addini dan Allah, tabbatuwa da ƙoƙarin cin jarabawa, Allah ce yana daga cikin muhimman al'amura da ke sa a kai ga nasara. Ai Bahaushe ma yakan ce mai haƙuri shi ke dafa dutse wai har ya sha romansa. Haka ne? To a ƙa'ida ta addini sai ka yi haƙuri bawa. A ƙa'ida ta addini sai ka yi don Allah. A ƙa'ida ta addini sai an jarabce ka, ka jure, ka cinye wannan jarabawa, sawa'an ta dukiya, sawa'an ta jiki, sawa'an ta tsoro, sawa'an ta duk wani nau'i na ni'ima da Ubangiji zai iya juya shi ya zama jarabawa a wajenka. Subhanahu wata'ala ya ce menene?
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce wa idza kadallahu mithaqal ladina utul kitab, ka tuna lokacin da aka riƙe alƙawarin mithaqal ladina utul kitab, alƙawarin waɗanda aka baiwa ilimin littafi. Allah ce la tubayyinannahu lin-nasi, lallai ne ku yi bayanin littafin da Allah ya kawo ga mutane, wala taktumunahu, kada ku ɓoye shi. Allah ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefar da wannan littafin a bayan bayansu. A wani wajen ya ce mana ka annahum la ya'lamuna, kai ka ce ba su san littafin ba. A nan fa ya ce mana ai sun jefar da shi ne, su washtarau bihi samanan qalila, suna ciniki da shi da wasu 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Allah ce fa bisa ma yashtaruna, irin wannan cinikin da suke yayi muni. A ce baka da hanyar neman abinci sai hanyar addinin Allah, ka zama mai ci da addini, kai wannan kasuwanci yayi muni. Allah ya ce la
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ka ji wata aya mai ban tsoro. Subhanahu wata'ala ya ce la yahsibanna ko la tahsabanna allazina, kada ka yi zato, kada ka kyautata zato ga waɗanda yafrahuna bima atau, ko ga waɗanda suke alfahari da abin da suka ba da. A fahimci karatun ayan nan da kyau. Wanda ya ɗauki dukiya ya ba da, abin nan da ya ba da yake alfahari, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, har yake son a yabe shi ko a yi masa godiya da abin da bai aikata ba. Irin kyautar 'yan siyasa kenan. An fahimta ba? Ya ba da don a yabe shi, yabon ma da abin da bai ba da ba. Ya ba da 1,000, a yabe shi da cewa ya ba da 10. Ya ba da mota ɗaya, a yabe shi da cewa ya ba da motoci. Ya ba da babur ɗaya, a yabe shi da cewa ya ba da babura da yawa. Subhanahu wata'ala ce kada ka kyautata musu zato, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi. Yayi kyautar, Allah ce duk da kyautar kada ka yi zaton zai tsira dangane da azaba Allah. Can ba Allah ya magana kan marowata ba ne? Shi ya ɗauka ya ba da, amma duk da haka bai tsira daga azaba Allah ba. Me dalili? Bai yi dan Allah ba, bai sanya takawa a cikin aikin ba. Ya yi ne don a yabe shi, ya yi ne don a ce ya yi. Subhanahu wa ta'ala ya ce walahum azabun alimun. Allah ce suna da azaba mai raɗaɗin gaskiya filin alkiyama. Ya ce
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Kuma. Walillahi mulku samawati wal ardi. Allah ce mallakar sammai bakwai na Allah ne, Mallakar ƙasai bakwai na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah bisa dukkan komai mai cikakken iko ne. Allah ya ce
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Kuma Shi Alƙur'ani littafi ne na masu hankali. Sannan Allah, duk sanda ka ji Allah yana magana, yana yi ne da masu hankali, su kaɗai ke gane maganar Allah. Allah ya ce lallai a cikin halittar sammai da ƙasai da saɓani na me, na dare da kuma yini, ma'ana shigar dare da shigar yini ya ake yi, halittar sammai da ƙasai ya aka yi aka yi su. Allah ce la'ayatin, ababen lura ne, li'ulil albabi, ga ma'abuta hankali kadai. Mai hankali shi kadai ke iya gane saɓanin dare da yini. Mai hankali shi kadai ka iya fahimtar yadda Ubangiji ya yi wajen halittar sammai da ƙasai. Daga nan Allah ya ce
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Kuma ربنا Wai ba Allah ce mana masu hankali kaɗai ke fahimtar bayaninsa ba? Sai Allah zai mana tafsirin su wane ne masu hankali daga cikin bayi. Saboda idan duk duniya ta ce kai mai hankali ne, idan Allah bai yadda kai mai hankalin ba ne, an yi gabanza. In duk duniya ba ta yadda kai mai hankali ba ne, in Allah ya ma stamp da cewa kai mai hankali ne, an yi gabanza. Subhanahu wata'ala ya ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, suke ambatan Allah a zaune, suke ambatan Allah a kan sansanin jikinsu. Suna tsaye ba su da aiki sai ta hamidi, suna tsaye ba su da aiki sai godiya ga Allah, sai ambatan Allah, sai istighfari da mai da al'amuransu ga Ubangiji, da kai bukatunsu ga Allah, da kai ƙaran matsalarsu ga Ubangiji. A tsaye aikin su kenan, a zaune aikin su kenan, sun kishin gida domin hutu, aikin su kenan kiran Allah, istighfari ga Allah, neman yafiyar laifukansu ga Allah, godiya ga Allah. Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kuma haka kawai babu dalilin komai, ba abun da suke, sun ci sun ƙoshi, sukan ba da wasu awoyi su zauna suna tintintini akan yadda Ubangiji ya ƙagi halittar sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai. Haka dai ya tsaya su ɗauko abubuwa da Ubangiji ya yi na halitta, ya su rinka aje su a mizan na hankali, tunda dama Allah ya ce masu hankali ne. Ya daga kai, to wai idan ba Allah ba wa zai iya kaza? Ya su tsaya su yi tunani don me? Don su ƙara ganin girman Allah da kima Allah. Subhanahu wata'ala ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, haka suke cewa ma khalaqata hadha batila, suke cewa Ubangijinmu bai halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai batilan dan wasa ba. Kai da kanka in ka daga kai ka kalli sama, ka kalli ƙasan nan da muke kai, ko ba ka da hankali kai ka san ba don wasa aka yi su ba. Haka kawai don wasa, don ta more, sai Allah ya ƙage halittar sammai har guda bakwai? Don a yi wasa Allah ya shimfiɗa ƙasa har guda bakwai? Abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Allah ce suka ce subhanaka, sarki ya tabbata ga Allah, faƙinna azaban nar, ka tseratar da mu daga azaban wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد كزيته وما للظالمين من أنصير.
وما للظالمين Bayin Allah masu hankali suka ci gaba da roƙon Allah da cewa ya Ubangijinmu, innaka, lallai kai, man tudkhilan nara, wanda duk ka shigar da shi wuta, Faqad akhzaytahu, Allah ka wulaƙanta shi. Wa ma lizalimin min ansar. Allah ce azzalimai ba su da wani wanda zai taimake su a filin alkiyama. Daga nan
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Suka ce ya Ubangijinmu, lalle mu mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga ai imani. Abin da yake cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, fa'amanna, sai muka yi imani. Suka ce ya Ubangijinmu, saboda haka gafarta mana zunubanmu kuma ka kankare mana miyagun ayyukanmu da muka aikata bisa rashin sani. Wa tawaffana, ka cika mana ma'al abrar, tare da mutanen kirki. Daga nan
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
إنك Suka ƙara cewa ya Ubangijinmu, wa'atina ma wa'attana, ka kawo ka ba mu abin da kai mana alkawari, ala rusulika, a bisa manzanninka, ma'ana ka ba mu abin da ka mana alkawari ta hanyar manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyama, suke roƙon Ubangiji da cewa kada ka kunyatar da mu a filin alkiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, suka ce lallai kai la tukhliful mi'ad, baka saba da kawarinka. Allah baya yin alkawari kuma ya saba wannan alkawarin. Subhanahu wata'ala.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Allah ya biya. Allah saka. Allah ya biya da gidan aljanna. Kasan Bahaushe yakan ce wai ka roƙi roƙaƙƙe ka game ka gaba ƙarowa. Ɗan uwa, kana son arziki, to ka roƙi Ubangijinka. Kana son abun hawa, ka roƙi Ubangijinka. Kana son mata, ka roƙi Ubangijinka. Kana tsoron wani abun tsoro, to ka roƙi Ubangijinka. Wallahi Allah shi ke da arzikin da babu kamarsa.
Gaskiya ne.
Allah shi ke biyan buƙatar bayinsa fiye da kowane mai gida. Ai Bahaushe ma yakan ce wai mai ƙaramin ubangida ya wahala. Wanda duk ubangidan shi ya zama Allah, wanda kake kai makaran matsalar ka ya zama Allah, ɗan uwa kai ka dace. So subhanahu wata'ala bayan masu imani sun gama kawo ƙarar abin da suke da buƙata, fastajaba lahum rabbuhum, kai tsaye mai ansawa ya ansa. Ka san idan akwai wani kuskure babba da matsayinka na musulmi ko matsayinki na musulma muke tafkawa, to shine wasa da faɗa ma Allah bukatunmu. Wasa da faɗa ma Allah bukatunmu yana ɗaya daga cikin babban kuskuren da muke aikatawa a rayuwarmu. Mahimmanci da girma da kima na addu'a ya wuce matsayin da duk muka aje shi. Shi yasa da Allah ya zo yin maganar ibada mai girma azumi, yana cikin maganar da ya zo tsakiya, aya 5 ce ta yi magana azumi gaba ɗaya, da ya yi biyu sai ya tsallake ya soka wata aya, Sai ya kawo biyu a ƙarshe. Wace aya ce wannan? Ita ce aya addu'a: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu biya la'allahum yarshuduna. Don me? Don Allah ya ankarar da mu cewa wannan lokacin lokaci ne da ya dace mu amfana wajen faɗa ma Allah bukatunmu. Allah ya ce yana kusa, yana jiran waye zai ce mai ga buƙata ta, in amsa mai, in biya mai wannan buƙatar. Sharaɗin ansan addu'a, ka yi imani ka kuma yadda Allah zai yi. A wani wajen Allah ya ce mana: qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana bin uwa da uba, baka shan giya, baka zina, baka caca, kana kyautata duk ayyukan da ya dace tare da hannuwa da duk abin da Allah bai da buƙata. Allah ya ce bai damu da ku ba laula du'a'ukum, ba don addu'a ku ba. Duk ibadarka, idan da a ce wani zai dage da ƙoƙarin kwatanta yin ibada yadda ya kamata ga Allah, kai kuma tare da ibadar sai ka dage da kiran Allah da addu'a babu dare babu rana, wallahi da za ka sha mamaki. Saboda ai Allah ne ya ce ya damu da wanda yake kiransa. Subhanahu wata'ala ce waɗannan bayi da suka kira mu, fastajaba lahum, sai muka karɓa musu. Wa ya karɓa? Rabbuhum, ubangijinsu. Allah ce anni, ni in ji Allah, la ubi'u amala amilin minkum, ba zan tozartar da aikin wani daga cikinku ba, min zakarin aw unsa, sawa'an namiji ne ya kyautata aiki ko mace ce, Allah ce ba zan wulakantar da aikin shi ba. Shi yasa kada ki yadda kina mace ki ɗauki kanki a matsayin da ake aje ki ta matantaka. Su mata bayin Allah, an riga an cusa musu a zuciyoyinsu cewa su masu rauni ne, su ma kuma sun yadda da hakan a cikin jinin jikinsu. Da mata ta zo tun tana 'yan karama, idan ƙaninta ko yayanta ya yi wani abu na addini, ita idan ta ce za a yi, a ce ita mace ce a yi. Wallahi mata ana cutar ku. Dukkanin sanda ake abu na neman lada, na ibada, na addini, kada ki yadda a jingina miki kalmar cewa ke mai rauni ce, ki kuma yadda da wannan abun ya zama baki nemi wannan ladan ba. Idan ana hudda ta rayuwar duniya, ki gamsu da cewa ke mai rauni ce, amma hudda ta addini to kada ki yadda, saboda aljanna wani baya nema wa wani, kowa yana neman makansa ne. Kuma Allah ya ce yana kyautata lada ga duk wanda ya yi aiki mai kyau, sawa'an namiji ne ko mace. Allah ce bai tozartar da aikin mai aiki, namiji ne ko mace. Subhanahu wata'ala ya ce ba'dukum min ba'd, sashin maza da sashin mata. Falladina hajaru, wanda duk yayi hijira dan Allah, ya bar garinsu, ya fita ya tafi wani ƙauye don taimakon hanyar Allah, don ɗaukaka hanyar Allah. Allah ce wa ukhriju min diyarihim, ko shi ya fita da ganin damar shi, ko kuma a'a an fitar da su ne da ƙarfin tsiya da gidan da jinsu. Allah ce wa uzu fi sabili, wannan bawan aka cutar da shi a cikin hanyata, wa qatalu wa qutilu, aka yaƙe shi shi ma ya yaƙa, aka kashe shi shi ma ya kashe. Don me? Don ɗaukaka hanyar Allah. Allah ce wannan bawan ya sha kurumin shi ya huta. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim, duk wani mummunan aikin da ya aikata, Allah ce zan goge wannan aikin. Allah ya sanya mu daga cikinsu. Allah ce wa la'udkhilannahum jannatin, Sannan zan shigar da su gidan aljanna wanda tajri, suna gudana, min tahtiha, a ƙarƙashin su, alanharu, ƙoramu daban-daban, sawaban min indillahi. Allah ya ba da tabbaci da cewa wannan fa sakamako ne min indillahi, daga wajen Allah. Allah ce wallahu indahu husnul sawabu, kyakkyawan makoma, kyakkyawan sakamako, Allah ce yana wajen Allah. Babu wani wanda zai ma wani kyakkyawan sakamako da ya kai ya Allah. Shi yasa dan uwa, ka bi Allah sau da kafa. Wannan ayar da ita ce muke kafa hujja ko da yaushe da ganin cewa wanda duk ya fita makaranta wajen neman ilimin addinin Allah, sai Allah ya karɓi ran shi ta wannan hanyar, muke kyautata mai zaton cewa bai da makoma sama da gidan aljanna.
Insha Allah.
Allah saka ma iyayenmu da alkhairi.
Amin.
Akwai wani abu da ya faru da ni wanda a lokacin ni nake ganin kamar ba a kyauta mun ba, amma su iyayenmu da ke sun san hakan sai ba su ɗauki abin komai ba, har Allah ya kawo mu lokacin da mu ma za mu gane hakan. Allah ya azurta ni da yayu maza guda uku a jere. Na farko an ɗauke shi an kai shi makarantar allo. Tun da aka tafi da shi bai dawo ko da ganin gida ba. Allah ya karɓi ran shi a can ta hanyar rashin lafiya. Wannan ban ma san shi ba, labari na samu. Aka zo aka yi na biyu, na san shi, ya san mun wayi juna da shi. Aka ɗauke shi aka kai shi makaranta a nan jihar Kaduna, ɗan Daura. A can Allah ya karɓi ran shi, bai dawo ba. Aka zo na uku, Ismail, shi da wayanmu aka ɗauke shi aka kai shi Fatasko. Shi ma a can mun dai ji labarin rashin lafiyar shi, rashin lafiyar kwana 3, shi ma Allah ya ɗauki ran shi. Mutum nawa? Mutum uku. Haka aka zo ni ma aka ɗauke ni aka kai ni. A lokacin abin da na kaddara kawai ni ma an kai ni ne in mutu. Abin da nake kallo kawai ba a buƙata ta ne, an kai ni ne in mutu. To yau ga abin da Allah ya yi. To shi yasa shi ajali idan ya zo ba a jinkirtawa, sannan idan bai yi ba babu hikima, babu dubara. Allah ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.